Da kai, abin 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 da kai. Abin da kai ne zai bi ka halin nasara ne. Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa. Abin da kai, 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 abin da kai. Tushen wai mai hakan yake nufi, don son kai sai a kwashe zunubi, don kai ya yi wa ido lullubi. Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya toni waye zai rufe, ga ragowar mutunci duka ya kife. Abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Eh, za ka zo kawai ka tare mana hanya.
Amma ai na baki na ba da haƙuri ko?
Wallahi ba zan haƙura ba. Tabɗija.
Ya haƙuri. A'a. Tunda da an riga an ba abin da ya farko, to mu haƙura kuma mu je.
Ba zan koma ba. Akan menene yana saurin me yake yi? Zai zo ya buga mana mota, eh? Ba zai yiwu ba.
Ya umma.
Gafara. Bani, bani. Hamɗa ma motar zan yi. In fasa in gani.
Sakamakon mahaifarta ta samu matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina da wani aboki ya ƙwarance akan irin wannan aikin, in Allah yadda na san zai yi aiki kuma za a samu nasara akai.
To likita, dan Allah dan Annabi ka daure ka haɗa mu da shi. Ni ko nawa ne zan iya biya in ai mata wannan aikin dan Allah.
Insha Allah ba damuwa.
Na gode.
Amma sai dai ku yi haƙuri da sakamakon da za mu sanar muku. Gaskiya wannan yarinyar taku ba za ta ƙara haihuwa ba. Kuma ba wai ba za ta samu cikin ba ne, za ta iya samun ciki. Amma da ya kai wani ɗan lokaci zai zube, ba zai zauna ba. Sai dai idan ana so ta haihu, da zarar ta samu cikin, cikin in ya kai wani lokaci sai ku zo mu zare ɗan ko abin da aka samu za mu saka shi a cikin kwalba a rene shi.
Haba da Allah ɗan nan, kankare na min hankali. Wane irin kwalaba? Babu mai saka min ɗa a cikin kwalaba. Ka ji min.
Hajiya, biki ji ko fahimci abin da nake nufi ba ne. Ba ɗanki za a sa a kwalba ba. Jikanki ma, wato in sirkar taki sa samu ciki, shi za mu saka a kwalba.
Kankare na min kanka wayo, kaji?
Ki yi haƙuri mana. Ki yi haƙuri ki bari su faɗi abubuwan da ya kamata a yi akan yarinyar nan dan Allah dan Annabi.
Ai in ma har da mai faɗan wani abu, ni ce kuma saki za ka yi, babu dama zama da ita ta iya ƙare.
A'a, bai kamata a yi mata wannan abun a cikin wannan lokacin da take ciki ba. Saki fajiya don ta samu larura, a ɗan ƙara haƙuri a gani ana magani ko Allah zai sa a dace, amma bai kamata a ce an sake ta ba.
To idan ba za ka sake ta ba ko sai ka tafi kasuwa ka siyo wata sabuwar uwar, amma ba ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da kai ne zai bi ka halin nasara ne.
Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa. Abin da kai, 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 abin da kai.
Ba za ta taɓa yiwuwa ba, ba kuma zan yadda ba, ba zan amince ba. Ba kai ba zama da yarinyar nan. Sai ka sake ta dolenka. In ba haka ba, sai dai ka je ka nemi wata uwar sabuwa ba dai ni ba. Kuma ka tashi mu tafi. In shiru. Amma me? Ni ce mai faɗan yadda za a yi, ba kai ba. Don haka ka tashi mu tafi na ce.
To shin wai mai hakan yake nufi? Don son kai sai a kwashe zunubi, duhun kai ya yi wa ido lallabi, zuciya ta bakanta ta rufe.
Kina ganin rayuwa zai yiwu a haka, anti? A ce ban taɓa jin daɗin zaman aure ba? Kullum cikin hantara nake ni da uwar mijina. Ina bacci fa za ta zo ta same ni, ta gaggaya min magana. Babu yadda zan iya da ita, mijina ma babu yadda zai iya da ita. Haka kawai za mu zauna mu haƙura mu sa mata ido.
Babu komai, ki yi haƙuri. Duk abin da ya faru zai yi ƙarshe, insha Allahu. Komai zai wuce, ki ci gaba da haƙuri. Wata ran sai labari.
Haƙuri ya yi ƙanƙanta. Ya cire min ɓacin ran da yake damuna. Na yi haƙuri, na yi haƙura. Har na fara tsanar kaina. Ki duba fa ki gani. Ina ji ina gani. Ta zo ta janye min mijina ina kwance a kan gadon asibiti. Yanzu da mutuwa zan yi. Ba sai dai in mutu ba.
Duk wannan ki rabu da shi. Ki saka a ranki mijinki yana son ki kuma yana ƙaunar ki. Kuma yana ƙoƙari iya ƙoƙari wajen sanar da mahaifiyarsa cewa ke ce kaɗai matan da ya fi dacewa ku zauna tare da shi. Don haka ki ci gaba da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Lafiya na ganka haka, me ya faru?
Duk iya ƙoƙarin da zan yi na yi. Amma abin ya faskara. Na kasa.
Baka kasa ba. Ka ci gaba, wata ran sai labari. Kana iya ƙoƙarinka.
Habib, ka sha wahala a kaina. Ka daɗe kana ba ta haƙuri. Ka daɗe kana lallashi na. Amma har yanzu babu wani abu da ya sauya. Abin da dai na daɗe ina gaya maka, shi ne yau zan sake gaya maka. Kawai ka yi haƙuri ka sauwaƙe mu. Mu rabu da juna.
A'a, Salma. Da wannan abin bai faru ba, duk ba za mu shiga cikin wannan halin ba. Kuma daɗin daɗawa wannan mummunan al'amarin da ya faru.
Ka yi haƙuri, kar ka gaya mata.
Anti,
Kar ka gaya mata.
ki bari in faɗa mata gaskiya abin da ke faruwa.
Na ce ka bar zancen nan ko?
Don Allah ku gaya min menene?
A kan ɓarin da kika yi ne. Shi ne kawai.
Sannan kuma likita ya ce ba ki ƙara haihuwa ba. Saboda mahaifarki ta lalace, ko kin samu ciki ma ba zai zauna ba.
Da hali haihuwa rabbi shi kaɗai ke yin ta. Ido ya gani zuciya sanne sanne za ta fahimta.
To ai da baka gaya mata ba.
Babu abin da nake so a rayuwata irin Salma. Kuma duk abin da zan yi domin in same ta, zan yi shi. Sannan ba na son rabuwa da ita.
Ai ko ya zama dole ka rabu da ita tunda mama ta ce ba ta son ku tare.
Kaga ana iya canza mace, amma uwa ba a isa a canza ta ba. Kaga ko dole ka haƙura da ita. Kawai ku sauwaƙa wa juna, ku haƙura, ku yi ta addu'a kawai. Shine abin yi.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai.
Ban san yadda zan tunkari Salma da maganar saki ba. Gaskiya Hajiya bata mun adalci ba. Saboda yanzu na zama tamkar mutumin da ɗimuwa ta kama shi, ta rasa abin da yake min daɗi.
Tunda ta ce ka sake ta, ya zama dole ka sake ta domin ka rabauta. Domin mata ba kan mahaifiya ta yi ba. Don in baka sake ta ba, har gida Hajiya za ta zo. Wallahi ta kore ta.
Yanzu abin da aka ce min kenan.
To me zan ce maka? Macin ga umarnin da mahaifiyarka ta baya. Na san dole za ka shiga cikin wani yanayi. Amma sai ka yi haƙuri, ka daure, ka dage da addu'a.
To shikenan. Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Doctor, ina son matata. Ina ƙaunarta saboda tana da hankali kuma tana da kirki. Dan Allah dan Annabi duk abin da ya kamata a yi domin ta samu lafiya. Doctor, ka taimaka min a yi. Ko mahaifiyata ma saboda ta gama gane halinta ba ne shi yasa suke ta ɗan samun matsala. Amma dan Allah dan Annabi ka taimaka min.
Kar ka damu. Abin da ke faruwa shine zan iya bakin ƙoƙarina in ga cewa na taimaka. Ka ji ko?
Na gode.
Ba damuwa. Yawa.
Abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Assalamu alaikum. Salma, ki yi haƙuri. Zuciyata ba za ta iya haƙura da ke ba, saboda irin san da nake miki. Kuma ba zan iya aiwatar da komai ba a rayuwata, saboda ba na iya rayuwa sai da ke. To amma wata ƙaddara ta faɗo mana wacce babu yadda za mu yi. Allah ne kuma ya ƙaddaro mana haka.
Ban ga laifinka. Na san ba za ka taɓa cin amanata ba. Zuciyata ta aminta da kai. Amma ina son ka bi umarnin mahaifiyarka. Ka sawwaƙe min. Na san ko ba daɗe ko ba jima, zan dawo gare ka. Na daina jin muryarka a kusa da ni. Na daina jin motsinka tare da ni. Shikenan. Ba komai. Na san Allah yana tare da ni. Kuma zai taimake mu gaba ɗaya.
Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa. Abin da kai, abin da kai, abin da kai, abin da kai, abin da kai.
Takardar menene wannan?
Takardar farin ciki ki ce wannan.
Me haɗin wannan ƙaramar takardar da farin ciki ne?
To tun da kin ce in gaya miki zan faɗa miki. An yi min ƙarin matsayi a wurin aiki na ne.
Takardar mece ce wannan? Ka gaya min takardar menene?
Ni zan wuce.
Sannan fito. Na ji cikina yana murɗa min, kamata ya mu fita tare ko?
Ke ba ki san lokacin safar ki. Sai dai kawai soke ki bin yau.
Sai ka ce wata yarinya?
Ina ni zan tafi kin ji. Ko taron za mu fita?
A'a. Da je ne raka.
Ya haka ne, ai ya kamata a ce kin bani wannan wani irin abu ne?
Wa me zan baka ne?
Abin da kike boyewa.
Gashi.
Me wannan? Kai? Ikon Allah. Shi ne biki sanar da ni ba? Wannan ai abin murna ne. Kamata a ce tun wuri kin sanar da ni.
Ai na ƙi gaya maka ne saboda in baka mamaki kamar yadda kake yanzu.
Kai. Na ji daɗi. Na gode. Allah ya miki albarka. A'a. To fa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baiwa Allah ya kike kuka ne. Bai kamata ki riga kuka ba. Wannan kukan da kike yi fa ba zai cire ki daga cikin matsalar nan ba. Kin gane? Sai dai ma ya ƙara miki damuwa a cikin ranki, wanda mu kuma ba san haka muke ba. Na san duk matar da ta tsinci kanta cikin wannan halin ta rasa ɗanta, dole abin ya dame ta. Amma ya zaki? Tunda an nuna ba a damu da ke ba, me ya kamata ki sai ki yi ƙoƙari ki cire abin nan a ranki. Kar ki bar shi ya dame ki riƙa kuka koyaushe. Da fata kin fahimci haka.
Kana so ka ce in cire komai a raina? Na ɗauka babu abin da ya faru. Mutumin da muka shafa tsawon shekara 5 da shi. Mutumin da ya so ni, ya nuna min yadda ake soyayya. Sannan kuma daga baya a ce min baya so na.
Kin ga baya son ki. Da a ce yana son ki, ba zai guje ki ba. Ya goyi bayan mahaifiyarsa. Saboda kina cikin wani hali da ya kamata a ce yana kusa da ke, yana tarairayar ki, yana fahimtar matsalolin da ke tare da ki. Shi ya kamata a ce yana rarrashin ki yanzu. Amma baya nan. Sannan ki ce yana son ki, baya son ki. Ya kamata a ce kin cire shi a ranki dan bai damu da ke ba.
Ƙarya ne. Duk abubuwan da ya faɗa miki ba gaskiya ba ne ba.
Cewa yi gani a ƙas idan kana son ta, ka cire ta daga cikin wannan halin, ka kuma bijirewa maganar mahaifiyarka.
Abin da kai ne zai bi ka halin nasara ne. Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa. Abin da kai, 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 abin da kai.
Abin da ake gaya maka gaskiya ce ake gaya maka. Ka san kai ɗan gata ne.
Kuma irin yadda Hajiya ta gwada maka gata, ya kamata ka bi umarninta, abin da duk take so ka yi. Abin da kuma ba ta so ka ƙaurace mashi.
Haka ne. Ni ɗan gata ne, ban yi miki musu ba. Kuma duk farin ciki da mahaifiyata take nema a wurina zan iya saka ta, amma ku yi haƙuri sai lokacin sata farin cikin yayi sannan zan saka ta. Idan ba haka ba, wallahi kuna ji kuna gani za ku sata rasa ni.
Oh, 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 oh. Ina dalili? Ba ruwana. Ba ta rasa ka. In dai sanadiyya ta ce, to ba za ta rasa ka ba.
Saboda kun tirsasa ta, ta sa na saki matata wacce nake so. Ban yi niyya ba. Sannan kuma yanzu kun zo kun sa ta dole sai an yi mini auren dole wanda ba na so. Wannan wace irin rayuwa ce?
Yau wa shiga? Ai hidin gaskiya ce, gaskiya ce kuma tunda baka so. To ba zan ƙara gaya maka ba. Insha Allahu.
Kuma ka zauna inda ka tashi. Ba ta haƙuri.
Hajiya, ba fa wani abu na ci ba fa.
Ka ba ta haƙuri na ce, ka san wace ce Hajiya na fuku a gurina? Ka san irin kyautatawar da ta yi mini sanda nake buƙatar taimako? To idan har ka san ba za ka iya auren Samira ba, to sai ka lulluɓa ka tafi kasuwa ka je ka nemo sabuwar uwa ka siyo, don ni tsine maka albarka zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a Hajiya. Ni ba zan zama sila ki tsine wa ɗanki ba. A'a. Ki haƙuri.
Tuntuni na sha faɗa maka wace ce Hajiya Nafi a wajena. Ta kyautata min. Ba kaɗan ba. Shi ne yanzu za ka zo kai wannan? To in har ka ce ba za ka bi abin da ta ce ba, sai dai ka nemi wata uwar. Ba ni ba. Na gaya maka, ina zuwa Hajiya.
Duhun kai ya yi wa ido lallabi, zuciya ta bakanta ta rufe.
Eh, wasan Fulani a gaban tukubar mahauta biyo ki ba zan.
Hello? Na mama, ina wuni? Lafiya lau. Eh, ina gida. To shikenan insha Allah. Ga nan zuwa. Yawa sai na zo.
Me ya faru? Allah sa lafiya ne ko?
Lafiya lau, wai mama ce take son gani na.
To kaga ya kamata ai ka tashi ka tafi ko?
Tunda kin kina rashin lafiya kuma zaman ki a nan bai dace ba, me zai hana mu koma gida da ke?
To, haka. Rashin kunyar taki har ta kai ki tsaya a gabana ki kalli tsabar ido na ki ce mun ki gaya min magana da kika ga dama ko? Ya yi kyau. Abin da kake so kenan. Gashi nan kuma ka samu.
Hajiya, ki haƙuri. Ba wai haka take nufi ba. Ba ki gane abin da take nufi ba ne shi sa kika mata wannan fahimtar. Amma ki haƙuri.
Ba na son ganin ta inda nake. Kar ka ƙara kawo min ita.
Hajiya, yarinyar nan tana miki biyayya kuma tana ƙaunar ki yadda ya kamata. Amma kin sa auduga kin toshe kunnenki. Kin ƙi ji, kin ƙi ganin abubuwan da take miki na kyautatawa Hajiya. Dan Allah dan Annabi Hajiya, ki haƙuri ki karɓi yarinyar nan a matsayin sirkarki.
To ba zan ba. Ba zan karɓe ta a matsayin surka ba wannan yarinyar. Dan ba na ƙaunarta kuma ba na son ta. Kuma ba zan ƙaunace ta ba.
Ba na son ganin ta inda nake. Kar ka ƙara yi min ma maganarta. In ko ba haka ba ranka zai ɓaci fiye da yadda ba ka zato.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai.
Don Allah don Annabi Habib, ka taimake ni ka sake ni. Idan kana tare da ni wallahi ba za ka taɓa samun farin ciki ba. Mama ta sha wahala a kanka. Ita ce ta rene ka. Sai yanzu kuma ta umarce ka kai mata abu ka ƙi akan wacce ka haɗu da ita rana tsaka? A ganina idan kai mata haka kamar ba kai mata adalci ba. Kamar ni ce na haifi ɗa, na umarce shi da ya min abu, ya ƙi, ya kake tunanin zan ji a raina?
Ni ba zan sake ki ba. Babu dalilin da zai sa in sake ki. Ba laifi kika min ba. Ba ki min wani abu da zai sa in sake ki ba. Kawai sai a ce in sake ki? To ba zan rabu da ke ba. Ni tsakanina da ke mutuwa ce za ta raba mu da ke.
Ya zaki saka ki ciki? Gaba ɗaya kin canja, kin fita daga hayyaci, kin zama kamar baki da ci. A wajen mutanen gidan kin zama sabuwa. Gaba ɗaya ɗabi'unki da halayen ki da suke faɗa sun canja. Kawai saboda wani wanda yana can ya yi aure, ya ma manta da ke, yana yin rayuwarsa yadda yake so. Kin ga, a shawarci abin da nake so da ke. Ki ɗauke shi, ki saka shi a cikin jerin sunayen matattu. Ki manta da duk wani al'amarinsa, ki sake sabon shimfiɗi na rayuwa. Da fatan kin fahimce ni.
Habib ba mutuwa ya ba, don haka ba zan taɓa manta da shi ba har abada.
Ashe da nufi kai yi min haka don ka so aurenta. Ai mu gani na sani ba kamar ƙaunarta.
Samira! Samira!
Lafiya Habib da irin wannan ƙulla kira haka?
Jibi gidan nan fa. Ya saka mu gida a haka? Bari ki ji. Idan ke ƙazama ce ni ba ƙazami ba ne ba. Kuma matata zaɓi na wacce nake so ba haka take kula min da gida ba. Saboda haka ya zama dole ki zama mai tsafta.
Sai an yi magana ka ce matarka, matarka, zaɓinka. An gaya maka baiwa ka kawo da za ta dinga maka tattare-tattaren gidanka? To bari in gaya maka ji, ka sani da kyau, bautan aure ka ne gidanka ba dafa maka abinci ko tattare-tattaren gida ba.
Oh, ni za ki gaya ma haka?
An faɗa maka haka. Fina kai da ba zan mayar maka da raddi ba.
Gaskiya ne. Shi sa aka ce barewa ba ya taɓa yin gudu ɗan ta ya rarrafe ba. An yi gado ko? To Allah ya sauwaƙe.
To wallahi ni ban yi gadon ƙazanta a gidanmu ba, sai dai idan kai kai gado ban yi.
Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa. Abin da kai, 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 abin da kai.
Assalamu alaikum.
Babu abinci a gidan nan, don ban dafa ba.
Dama ni ma ban shirya cin guba ba. Ko da bakin dafa ɗin ba ci zan yi ba.
Salamu alaikum. In zauna ko in tsaya?
Wa nake gani a gabana? Ke ce kuwa?
Ni ce. Sannan na zo maka da wani magana ne. Ban sani ba ko za ka iya ɗan bani lokacinka na faɗa maka.
Karki damu. Ci gaba da zuba saboda lokaci na gaba ɗaya naki ne. Kina da ƴancin ki da ke so shi.
Maganar da na zo da shi shine ina son ka taimake ni ka aure ni. Sannan ka manta da duk wani abu da ya faru tsakanina da kai a baya.
Matata.
Ya bana ka tambarin gori hasada, ki biyo ni so ya sami sabo.
Ya bana ka tambarin gori hasada, da riƙon ka fil azal nai sabo.
Ba mai matsayi a so idan ba yarda, da zan yi sa'a ki zo ki miƙan sanda, kar in yi tsayi a so in koma wada, sirri na riko da za ki miƙan yarda. Ambatan ciki zan sanar miki in yayo miki karɓa, kai na bar miki zan riƙe miki alƙawar ki duba, mai faɗa miki zan guji miki ki riƙon shi da gaba, zan saya miki in tayi miki so ya saba na sabo.
Karkai ta rago ka durƙusa so miƙe, komai karko ka ambata min gaske. Rai ne ya ji ko ya saka yin tattake, so shi karko ka daina nauyin baki. Shi ya cin mini ka sanar mini mi ka so kai zaɓa, to sakar mini rai ka bar mini kan kaza na yi karɓa. Yadda so yake da tsaro yake ka gana yi maraba, inda duk kake zani in fake da mu shaƙu da sabo.
Ba ni gudu za na tsaya,
Lalan yalo yalo zan yi riƙon kyan aniya.
lalayo.
Manufa a rai shi ka mallake mun yi nisa a so.
Kika ban wuri na zauna da ke zan yi kwarjini. Tafiyar mu ne da ke ba mu rabewa, aka gan mu ne da ke na yi ƙurewa, ‘yan maza na tsallake na yi wucewa, yau kawa na yau da ke mun yi gamewa.
Karkai nazarin kamar zana guje ma, ni nai ra'ayin na ce zana tsaya ma. Rai yayi ƙudiri na so zana gwada ma, har zuciya ma ta so yau mi sabo.
Lallai haka ne ɗabi'ar ka su farka, da na kiɗime a so za na yi hauka, yau kin yi da ni ashe zan fita zakka, kan ciki rai a yau ta zama marka.
Ai ka ci gare kusanta in ma bege, zan bi ka muje da gaske ba na waige. Ƙaunar ka ta gaskiya ta yi min zarge, ba na ƙudurin na barka na cin marabo.
Ya bana ka tambarin gori hasada, ki biyo ni so ya sami sabo.
Iya bana ka tambarin gori hasada, da riƙon ka fil azal nai sabo.